Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel ta mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sakayyar Allah ne na marubuciya Ruky Harun Maman Nur. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Haba Ruƙayya, me kike so ki fara shigo mana da shi cikin zaman mu? Kin san fa idan baki da walwala to ni ma haka zan kasance. Tun safe na ga kin canja gaba ɗaya, idan wani abu ne yake damun ki ki faɗa min, ba na so na ganki cikin damuwa. Buɗe bakin da za ta yi sai amai kake ji kwa duk ya ɓata kayan Imran. Gigicewa ya yi a razane ya matso inda take yana cewa, Ruƙayya, dama baki da lafiya ne? Bari na kirawo Umma. Bai jira amsar ta ba ya shiga ɗaki da hanzari da sauri har ya kusa faɗuwa. Wayar shi ya ɗauko sannan ya danna lambar Umma. Faɗi yake, haba Umma, daga haba Umma ɗaga mana. Har za ta katse Umma bata ɗauka ba. Ya ƙara danna kira ya ji busy. Gurin Ruƙayya ya dawo inda ya ganta kwance malai-malai cikin amai. Ƙarasawa ya yi yana jijjiga ta inda ya ganta gaba ɗayanta ba ta motsi. Kiran Umma ne ya shigo wayarsa, da hanzari ya ɗauka yana kuka. Umma, Umma, Umma cikin tashin hankali ta fara magana. Lafiya Imran, me yake faruwa? Faɗa min. Cikin kuka ya ce, Umma, Ruƙayya ce ga ta nan ta ko numfashi ba ta yi, ba ta da lafiya. Umma cikin kiɗima ta ce, ga mu nan zuwa gidan naka. Ita da 'yan biyun nata suka nufi gidan Imran da yake babu wani nisa a tsakaninsu. Lokacin da suka shiga a falon sun gigice da ganin Ruƙayya. Umma ta kalli Imran cikin jimami sannan ta ce, bari mu ɗauko ta, kai kuma maza je ka ɗauko mota mu nufi asibiti. Babu musu ya suri mukullin mota ya je waje. Umma da 'yan biyu suka sungume ta da yake ba wani jiki ne da ita ba. Shi yasa suka samu ɗaukan ta cak. Aminu Kano suka nufa da ita ɓangaren emergency. Shi kuwa Imran banda kuka babu abin da yake yi. Ita ma Umma duk yadda ta so ta danne amma ta kasa, haka suka yi ta kuka babu mai lallashin su. Wayar da ke hannun Imran ta ɗauki ruri. Duban shi ya kai gurin wayar kan sikirim ɗin nasa. Abin da ya gani an rubuta a cikin wayar shine Mai Abba ne ya fito ɓaro-ɓaro. Tattaro nutsuwarsa dole ya yi cikin murya masu hankali ya ce, Assalamu alaikum Abba, ina kwana? Wancan ɓangaren ya ce, lafiya ƙalau Imran, ina fatan dai kuna lafiya. Imran ya amsa da lafiya ƙalau, amma Umma ta ɗaga mishi hannu alamar kai ya ce komai. Abban ya ƙara cewa, a'a, ka fara magana haka kuma ka kasa ƙarasawa, lafiya kuwa? A'a lafiya Abba, ba komai, dama so nake na ce an jima da za mu zo gidan naku. Murmushi Abban ya yi sannan ya ce, Allah sarki, ka gan mu nan a ƙofar gidanku ni da mamanta. Mun zo wucewa sai ta ce mu biya ta gidan naku. Muryar Imran ce ta kama rawa har Abban ya fuskanci akwai matsala. Nan dai Umman Imran ta karɓi wayar ta yi wa Abban Ruƙayya bayani yadda zai gamsu. Ina hankalin Abban ya yi matuƙar tashi. ‘Yar tashi guda kamar gudan nama a miya. Ya buƙaci su gaya mishi inda suke. Babu musu Umma ta faɗa mishi. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai gashi da shi da mama Hauwa duk sun rikice. Babu daɗewa suka zo nan Dakta ya fito ya shiga ba su amsa. Please, banda hayaniya da Allah. Za ku iya shiga ku ganta amma ba ta son hayaniya domin tana buƙatar hutu, sannan ina son mijinta ya biyo ni ofis. Sun amsa masa. Imran bai bi ta kan likitan ba, ya fara zuwa ya ga lafiyar matar tashi. Lokacin da suka shiga ɗakin da Ruƙayya take, ruwa suka ga an ɗaura mata sai shiga yake cikin jikinta. Tana kwance lamo, tana ganin su sai kuma ta fara hawaye. Umman Ibrahim ta ƙarasa suka su da ita sannan ta ce, ki yi haƙuri Ruƙayya, za ki samu sauƙi kin ji. Kai ta ɗaga mata kawai ta mai da kallonta gurin Abban nata. Matsowa ya yi dab da ita sannan ya kama hannunta yana yi mata addu'a.
Umman Imran ta kalli ɗan nata sannan ta ce, "Imran, ka manta likita yana kiran ka kenan. Ka je, ya kamata ka je ka ji me yake faruwa." Babu musu Imran ya je ofis ɗin likita. Ƙara gaisawa suka yi sannan dakta ya miƙa wa Imran hannu tare da cewa, "Congratulations abokina, matarka na ɗauke da juna biyu kimanin na wata 3." Wani irin zabura Imran ya yi sannan ya ce, "Dakta, Dakta, kana nufin matata tana da cikin haihuwa kenan?" Dakta murmushi ya yi sannan ya ƙara masa da cewa, "Ai duk ciki na haihuwa ne, kai dai mu mata fatan Allah ya sauke ta lafiya." Imran murna gurin shi babu misaltuwa, ya rasa me zai ba wa dakta domin goron albishir. Godiya yake ta yi wa dakta. Kallon shi dakta ya yi sannan ya ce, Ba wai murnar kaɗai ce ba gaskiya. Wannan matar taka tana buƙatar hutu sosai domin cikin da yake jikinta ya zo mata da laulayi mai tsanani. Yanzu haka tana buƙatar jini sabida ba ta da wadataccen jini a jikin nata. Amma ba dole ba ne sai an ƙara mata jini. Akwai magunguna na ƙarin jini da kuma abinci da za ta dinga ci wanda zai taimaka mata wajen dawowar jinin nata kamar yadda ya kamata. Sannan abu na biyu, dole za ta daina wasu aikace-aikacen har sai cikin ya yi ƙwari kamar wata 3 zuwa wata 4. Sannan za ku zauna nan da kwana 3 saboda akwai allurorin da za a dinga zuba mata a cikin ruwan da za a dinga ƙara mata. Allah ya ƙara mata lafiya. Imran ya yi wa dakta godiya sosai sannan ya dawo gurin da su Abban Ruƙayyan suke. Yana fitowa gabaki ɗaya suka bi shi da kallo. Kowa na son tambayar shi. Mama Hauwa ta yi taraf ta ce, "Imran, ya na ga jikin naka ya yi sanyi, ko dai wani abun ne?" Girgiza kai ya yi sannan daga bisani ya ce, "A'a, normal ne mama, babu wata damuwa, kar ku damu." Umman shi ce ta kalle shi cikin rashin fuskanta sannan ta ce, "Haba Imran, me za ka ɓoye mana? Ni fa mahaifiyarka ce, su kuma iyayenta ne, sai kuma ƙannenka, mu fa ba mahaukata ba ne. Tun da likitan ya ce ka je, dole na san akwai cutar da take damun Ruƙayya, kuma dukkanmu lalurarta ce ta kawo mu cikin wannan asibitin." Imran ya sunkuyar da kai cikin in'ina sannan ya ce, "Dama cewa ya yi wai tana da ciki." Dukka gurin suka kaure da murna tare da addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Shi kuwa Abban Ruƙayya don farin ciki da murna har kyauta ya yi wa dakta ta musamman. Yau kwanakinsu 3 a asibitin, Ruƙayya ta ji ƙarfin jikin nata, sai dai abubuwan da ba a rasa ba. Dakta ya ce kwana 3 za su yi sannan a sallame ta. Wajen ƙarfe 12 rana aka yi discharging nasu. Abban Ruƙayya da kanshi ya zo ya ɗauke su domin Imran a asibitin yake kwana, ummanta ce take korar shi har ta gaji. An gama kwashe kayayyakin sannan su Ruƙayya suka fito, ba su ƙarasa gurin motar ba dukkansu suka ji ana ta cewa, "Ruƙayya, Ruƙayya," aka ƙwara mata kira har wajen sau uku. Jin yanayin kiran ya sa dukkaninsu suka juyo, wani matashin saurayi ne suka gani yana ta kiranta. Ƙarasowa ya yi inda suke sannan ya gaida su, dukkaninsu babu wanda ya san shi. Abban Ruƙayya ne ya ce, "Yaro, lafiya kuwa kake ƙwala wa matar aure irin wannan kira?" Yaron ya fara ba su haƙuri sannan ya ce, "Wallahi ban san matar aure ba ce, dama wata mata ce a kusa da gadonmu wacce muke jinya ta ce na kirawo mata Ruƙayya a cikinku." Dukkansu jikinsu ya yi sanyi. Abban Ruƙayya ya juyo ya kai dubansa wajen Ruƙayya take sannan ya ce, "Ruƙayya, kin san wata mara lafiya ne a cikin wannan asibitin?" "A'a," ta ba shi amsa a taƙaice. Ummar Imran ta ce, "A'a Alhaji, ai ina ga wata ta santa ne take kiranta, don haka mu je gaba ɗayanmu mu gani." Babu musu suka juya suka nufi bayan matashin. Sannu a hankali ya kawo su wani ɗaki. Nuna musu wata mata ya yi sannan ya ce, "Ga ta nan, ita ce matar da ta ce in kirawo mata Ruƙayya." Yana faɗi ya koma gurin wacce yake jinya. A hankali suka ƙarasa gurin matar, suna zuwa Abba ya gane ta duk da irin ramar da ta yi, gashi ta yi baƙi, wasu ƙuraje duk sun fiffito mata. Bai hana ya shaida ta ba. Jikin shi ya yi sanyi Bai taɓa tunanin haka Sailuba ta dawo ba. Har a lokacin Rukayya ba ta gane ta ba, sai da ta fara magana cikin kuka tana cewa, Alhaji, ka yafe min, na cutar da kai sannan na cutar da Rukayya. Haƙƙinku ba zai taɓa bari na samu rahamar Ubangiji ba. Alhaji, na yi fasikanci da aurenka, wanda a nan na ɗauki wannan ciwo wanda ba shi da magani. Na azabtar da marainiyar Allah tun tana watanni, sannan na raba ka da danginka. Na san ni mai laifi ce a gurin Allah da kuma gaba ɗaya, amma ina neman gafararku da neman sassauci cikin azabar Allah, don wacce ba makawa Ubangiji sai ya min azaba akan laifuffukan da na aikata a doron ƙasa. Ni ce zina, ni ce kawalci, ni ce shirka, ni ce hassada, ni ce gulma, ni ce munafunci. Ni kaina na san babu yadda Allah zai karɓe ni da wannan ƙazantar tawa. Domin duk wani laifi da Allah baya so na mai da shi abin aikatawa kuma abin sabo a jikina. Tana cewa, gaskiya ni fa kamar ni ina zaton ma ni 'yar wuta. Tuni Rukayya ta katse ta da cewa, haba anti, ki sani fa baki da wuta kuma baki da aljanna. Shi Ubangiji mai rangwame ne, mai afuwa ne, yana yafe wa bayinsa laifuffukan da suka aikata mishi idan har sun nemi gafarar wajen yin istighfari. Na san dukkan waɗannan abubuwan da kika lissafo mini zunubai ne, duk da mutum yana iya yi wa kansa hisabi akan abubuwan da ya aikata na alheri ko na sharri. Amma ni na yafe miki, sai ki istighfari domin Allah ma ya yafe, mai yafiya ne. Tana kaiwa nan ta share hawayenta sannan ta juya gurin abban nata. Durƙusawa ta yi babu shiri ya tayar da ita. Tambayar ta yayi me yasa ta tsuguna a ƙasan ƙafarsa tana kuka ta ce, Abba, na san Anty Sailuba mai laifi ce a gurinka, amma komai na rayuwa haƙuri ake yi da shi. Duk da ta baƙanta maka zuciya a cikin zamanku, ina nemar mata gafara daga gurinka, ka yi haƙuri, ka yafe mata. Ba don komai ba sai don Allah yana son mutum mai haƙuri kuma yana son mutum ya kasance mai yafiya. Idan ka yafe mata laifuffukanta da ta yi maka, babu mamaki kai ma Allah ya duba laifuffukanka da ka yi mishi sai ya yafe maka. Yanzu Anty Sailuba ta yi nadama. Abba tunda da kanta take neman afuwa akan abin da ta aikata. Rukayya na kaiwa ƙarshen maganar ta, Abban nata ya ce, Sailuba, na yafe miki, Allah ya yafe mu gaba ɗaya. A cikin zaman da muka yi idan akwai abun da muka yi miki, ke ma muna neman yafiyanki domin mun kasance masu aikata zunubi ne mu kanmu gaba ɗaya. Cikin kuka ta fara cewa, wallahi babu abin da kuka yi min na sharri sai dai na alkhairi. Sanadin cutar da take jikina ‘ya'yana ne duk sun guje ni, yanzu haka babu wanda yake jinyata, duk da na san kwanakina sun kusa ƙarewa a yadda nake ji kenan a jikina. Kuma ba komai ne ya jawo min haka ba illa cin amanar aure da na yi. Rukayya, ki riƙe aurenki da daraja, ko da mijinki na cutar da ke, ki yi haƙuri. Ki taya shi da faɗa wa Ubangiji ko da yaushe, Ubangiji zai dubi lamarinku. Dan bokaye da malaman duba ba za su yi mana maganin komai ba, sai dai Allah. A nan suka sha kukansu sannan Abba ya ɗauko 10,000 ya bata, ya ce insha Allahu zai kuma dawowa. Imran shi ma kuɗi ya ɗunƙule ya bata sannan suka tafi. Tun da suka tafi banda kuka babu abin da take. Nadama ta shige ta sosai, sai istighfari kawai take yi. Wata mata ce ta matso kusa da ita sannan ta ce, baiwar Allah, ki gode wa Allah da ya haɗa ki da waɗanda kika cutar har kika ba su haƙuri. Ni da kike gani na babu irin aikin ɓarna da ban yi ba. Sannan mutanen da na zalunta ban san inda zan gansu ba. Wasunsu ma tuni sun riga sun riga mu gidan gaskiya. A lokacin da kaina ya riga ya ƙulle ba zan iya neman gafara ba. Gashi yanzu neman su nake yi ido rufe amma sun yi min nisa. Shi yasa a koda yaushe ka nemi gafarar wanda ka Ka nemi gafarar wanda ka cutar a rayuwarka, sabida Allah baya yafe haƙƙin wani. Gwanda tsakanin shi da kai domin shi mai gafara ne. Ba zan manta irin auren da na kashe ba a rayuwata. Tun ina budurwa nake saka samarina su saki matansu, ni kuma na yi musu alƙawarin zan aure su in sun saka. Yanzu maganar da nake yi miki ban taɓa aure ba, yanzu haka gashi nan shekaruna kusan 49, gashi ta sanadin biye-biyen da nake yi na kamu da wannan cuta, mummunan cuta mai karya garkuwar jiki. Haka suka yi ta jajanta wa juna har suka gaji da magana ba don zan. Ruƙayya ita ma tun da suka shiga mota take kuka na tausayawa Anty Sailuba halin da take ciki. Da abban nata ya ga damuwarta ya yi yawa, ya yi mata alƙawarin zai dinga zuwa duba ta, sannan ya yi mata alƙawarin zai ci gaba da ɗaukar nauyinta dangane da magungunan da kuma abincin da ake ba su. Washe gari abban ya sa aka dafa abinci domin ya kai mata asibiti. Tare suka tafi da ita da Mama Hauwa. Ko da suka je ɗakin da Anty Sailuba take ba su ganta ba a gadon nata. Tambayar mutanen da ke ɗakin suka yi, ina wannan matar wacce take wannan gadon? Allah sarki, ai wannan matar jiya wajen ƙarfe 1 dare Allah ya yi mata rasuwa. Mama Hauwa da Abba salati kawai suka fara. Cikin jimami ya ƙara tambayar ta, to yanzu tana ina gawar tata? Matar ta ba shi amsa, i sabida ba ta da dangi ya sa ma'aikatan suka yanke shawarar za su kai ta mutuware, ƙila wani ya zo neman ta. Abba jikin shi ya yi sanyi, da ƙyar yake jan ƙafar tashi. Jiya zuwa ya yi gurin ma'aikatan da suke yi wa gawa komai, ya biya dukkan kuɗin da ake bin su, sannan ya biya kuɗin ambulance, shi kuma ya shiga cikin motar shi ya ce motar asibitin ta bi shi a baya. Farko gidan tsohon mijinta ya fara kai gawar sabida tana da 'ya'ya a gidan. Amma irin cin kashin da aka yi mishi bai ji daɗi ba, hatta yaran babu wanda ya yi kukan mutuwarta. Haka ya ƙara tafiya gidan babbar 'yar tata. Nan ma ba su sami tarbar kirki ba. Daga nan mai tuƙa motar ambulance ya ce wa Abban, Alhaji, ni dai ina ga gwara ka zo mu je asibiti, akwai matan da suke yi wa gawa wanka idan mace ba ta da gata, amma kuma su ɗin ana biyan su ne. Babu musu ya yadda da shawararsa domin yanzu shi ba muharraminta ba ne, barantana ma ya ce zai yi mata wankan da kanshi. Haka ya je ya biya aka yi mata wanka, sannan wasu 'yan tsirarun mutane suka sallaci sallarta. Abban Ruƙayya shi ya sa kanta a kabari, sannan ya yi mata addu'a ya koma gida. Dama tun a asibiti ya tsararwa Mama Hauwa Nafef, ya ce ta tafi gida shi zai dawo. Sai da ya koma gida ya ba ta duk labarin abin da ya faru. Mama Hauwa ta yi kuka sosai. Wannan shi ne babu ƙarshen munafuki da mai aikata laifuffuka. Lallai lallai wannan hukuncin Allah ne, domin abin da ka shuka shi za ka girba. Domin yanzu rayuwar nan wasu matan a wannan zamanin kenan tabbas ya tabbata sakayyar Allah ne. Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya gafarta mata. Abba ya amsa da amin. Haka suka kwana babu walwala. Ruƙayya tana shan wahalar cikinta sosai, ta rame ta yi baƙi, idan ka ganta sai ka tausaya mata. Amma yanzu da cikin ya yi girma ya kai watanni 5, shi kenan ta nemi laulayin ta rasa, sai dai 'yar abun da ba a rasa ba, domin jiki da jini sai godiya. Cikin rayuwa kuwa wata 7 Mama Hauwa kuwa ta samu haihuwa, yaranta guda biyu, mace da namiji. Murna gurin Ruƙayya ba ta misaltuwa, haka 'yan uwan nata da abokan arziki sun yi farin ciki sosai. Dama abban Ruƙayya ya ɗauko baban shi da Baba Maimuna daga ƙauye, ya siya musu gida kusa da shi. Ranar sun yi murna sosai. Sunan Baba Maimuna da Malam Tahir aka saka musu, ake kiransu da Ummul Khairi da Abdul Khair. Sai da Ruƙayya ta yi wa ƙannen nata akwati guda Kaya. Kusan kullum sai ta zo ganin su, ji take kamar ta ɗauke su. Kuma dukkan yaran kamar su ɗaya ce da Ruƙayya, kamar an tsaga kara, duk da Ruƙayya ba ta kama da baban nata, da maman nata take kama. Cikin Ruƙayya kuwa ya isa haihuwa, Mama Hauwa da kanta ta nemi Imran ya dawo da ita gida saboda cikin nata gashi ga yadda yake, sai laulayi take yi alamun haihuwa. Maganar ba ta fi kwana 2 ba aka kawo ta, ai kuwa a daren suka tafi asibiti haihuwa ta zo. Gurin asuba Ruƙayya ta haifi ‘yarta kyakkyawa. Likitan ya ce gaskiya akwai wani bebin a cikin cikinta. Ƙarfe 7 tana ƙarasawa ta ƙara haihuwar yara guda biyu, su ma duka mata. A taƙaice dai 'yan uku Ruƙayya ta haifa masu kama da Imran, sai dai Hassanar ita ke kama da Ruƙayya. Tun a asibiti mutane ke tururuwar zuwa ganin 'yan uku da suka yi kamar 'yan gida. Ba a magana kuwa 'yan gida saboda murna a kodayaushe. Ga Hassana aka yi suna aka saka mata Aisha sunan maman Imran. Ruƙayya kuma aka saka mata Usaina sunan maman Ruƙayya. Ita kuma Gamban tasu aka saka mata Hauwa sunan mama Hauwa. Yara sun zo da goshi domin su Ruƙayya sun sami alheri ba kaɗan ba. Bayan ta yi 40 ne ta koma gidanta, dole aka samo mata mata masu kula da yaran a cikin dangin nasu, kuma daga dangin Imran ma haka aka samo musu masu kula. Hakan rayuwarsu ta kasance cikin farin ciki da ƙaunar junansu. Yanzu Imran ya ƙara yassara wajen aikin shi domin an ƙara masa girma sosai. Ga shi kyautatawa da yake yi wa iyalinsu. Sannan yaran da suka ɗauko duk an saka su a makarantu na boko da na islamiyya. Haka dai al'amari ya riƙa tafiya. Hassana da Usaina ƙannen Imran su ma sun yi aure, kowa na cikin rufin asiri. Masha Allahu. A nan ne muka kawo muku ƙarshen littafin nan namu mai suna Sakayyar Allah Ne. Abin da na yi na daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da na yi na kuskure kuma Allah ka yafe mu. Ruƙayya ta sha matuƙar wahala sannan ta yi haƙuri. Sai dai Allah ya ba ta mahaifi a ciki, Allah ya ba ta mahaifi nagari, sannan kuma ya ba ta mafita a cikin rayuwarta. Abdulra'uf Abban Ruƙayya ya bar Allah a baya, ya bar karatun Alkur'ani, bai damu da sallah ba da abubuwan da suka damu a cikin rayuwarsa. Amma daga baya da ya koma ga Allah, gashi nan Allah ya buɗa masa, gashi yanzu cikin lamarin nashi. Anty Sailuba ta yi mugunta, ta aikata ɓarna cikin zaman nata na aure. Gashi na yanzu yadda ƙarshenta ya kasance, yadda kowane ɗan adam ba zai so irin wannan ƙarshe ba. Imran ya bi umarnin mahaifiyarsa, shi ya yi haƙuri da rashin Ruƙayya, ya kuma dage da addu'a. Gashi yanzu ya kasance shi ne mijin nata, kuma gashi nan har da 'ya'yansu guda uku. Mama Hauwa ta riƙe amana ta zama da zama lafiya, kuma ta riƙe Ruƙayya tsakaninta da Allah. Gashi na yanzu ita ta kasance, gashi yanzu ita ce mata tana cikin daula. Allah ka raba mu da faɗawa cikin aikata laifuffuka. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.